Assalamu alaikum warahmatullah. Taron shugabannin ƙasashen AES ya ƙare. Captain Ibrahim Traore ya ɗauki shugabantakan Confederation kin ƙasashen AES. Shugabannin ƙasashen AES sun sa hannu a yarjejeniya da yawa na ƙara ci gaba da harkan tsaro, na ƙara ci gaba da gyaran diplomasiya wurin bunƙasa arziki da takardu masu dama wanda suka sa hannu gaba ɗayansu. Sun yi jinjina ga aikin da aka yi gaba ɗaya, sannan sun hiddo sun yi maganganu a bisa ta'addanci da ake kawo ma ƙasashen mu na AES, sannan kuma da har sun yi maganan bunƙasa arziki, sun yi maganan abun da kamfanin Orano kenan yake yi ma Niger da kuma har-haren da aka so a kai ma Mali a kwanakin bayan nan da aka je ana kai har-hare a motocin masu kawo man fetur da buge-buge da ake yi, duka sun yi wannan maganan. Ibrahim Traore a bayanin shi ya yi maganganu masu mahimmanci sosai na tafiyan AES na kuma abun da yake shiri a gaba da zai yi. Assimi Goita shi ma da ya ɗauki bayani na ƙarshe, musamman ma wajen shi, ya jinjina na kamawa da suka yi na tsakanin su wa'annan shugabannin guda uku. General Assimi Goita ya ƙara cewa shikenan AES kenan fa yau ta zama abu ne tabbaci a cikin duniya, reality ne wanda duka ƙasashen duniya dole su yarda da su. General Assimi Goita ya ƙara gode ma shi ma shugabanni guda biyu nan, Captain Ibrahim Traore da General Abdulrahman Tchiani, na goyon baya da suka bashi tsawon shekarar nan. Har ya jinjina ya ce musu yana da kyau yanzu kenan shirin da aka yi na shekara guda da rabin nan da shi Assimi Goita ya yi, to ya kamata a ɗore a bisa wannan hanyar don ya zamanto cewa tafiyan AES kenan ta ƙara girkuwa. Ya ce AES yanzu a duka duniya ta zama abu ne wanda duka kowa da kowa na kallon mu. Captain Ibrahim Traore cikin 'yan maganganun shi, abu ɗaya wanda shine tabbaci zan yi muku fassara, dare yayi sosai kamar yadda kuke gani wajen yanzu kusan asuba ne. Zan yi fassaran amma bayanin Captain Ibrahim Traore na da ya amshi shugabancin shi, sannan kuma da ƙarin bayani bisa takardun da suka sa hannu a yarjejeniya. Abu guda mai matuƙar muhimmanci, zan mu rayu shekara guda tare da Ibrahim Traore. A kaɗan shekara guda ne suka bashi na zuwa wannan kuma ana na mulkin ƙungiyar AES, kuma ana ya ƙara mashi tun da shi kanshi Assimi Goita shekara guda nashi tana karewa a watan 6 da ya wuce, amma suka yi shawara aka ƙara mashi wata 6, wanda sai yanzu ne aka yi babban taron. To Captain Ibrahim Traore, abu ɗaya da zan iya tabbatar mana mu duka mutanen ƙasashen AES da mutanen Afirka shine na cewa ba wasa ya zo ba. Hidabin shi da ya ɗoka da zafi ya ɗoka mintuna yi ya bayyana tafiyan da zai gaba. Ya ce kuma daga wannan taron yana fatan kowa da zai koma gida lafiya, amma ya ce lokacin bacci babu shi, a koma gida idan a shirya aiki. Ya yi kira ga ma'aikata, ya yi kira ga 'yan ƙasa, ya yi kira ga sojawa, har ya yi aika risala ga ƙungiyoyi na duniya, ba na Afirka kaɗai ba, ƙungiyoyi na duniya masu yi ma ƙasashenmu barazana. Cikakken fassaran jawabin Captain Ibrahim Traore zan yi muku shi insha Allah, da kuma takardun da suka sa hannu zan yi muku duka bayanin su insha Allah idan Allah ya kai mu gobe. Taron da AES ya ƙare. Muna yi ma Allah godiya da aka ƙare wannan taron cikin lafiya, da fatan shugabanni da duka tawagoginsu za su koma ƙasashensu da gidajensu duka gaba ɗaya lafiya. Muke yi ma 'yan Mali gaba ɗayansu da shugabansu godiya na tafiyan AES da suka yi na ta shekara guda. Alhamdulillah, komi an yi lafiya, an ƙare lafiya insha Allah. Kenan a koma gida lafiya, amma ba a yi bacci ba. Daga Captain Ibrahim Traore ya ce a koma gida insha Allah lafiya dan a ci gaba da gwagwarmayan samun incin kan ƙasashen AES. Sai mu haɗu da ku da duka cikakken bayani na taron nan na biyu da aka gama shi. Barkanku da safiya ko sai ku kwana lafiya insha Allah. Allah ya samu dace.